Daga cikin mafarkai da ake yawan yi min tambaya a kansu akwai mafarkin wato shara, wato bola kenan. To ga ɗan bayanai dangane da haka, kuma bayanan suna da matuƙar muhimmanci. Muna fara da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Da yawa daga malaman fassarar mafarki suna ganin cewar kai mafarki ga shara ta bayyana a titi, to wannan yana nuni a bisa ƙarin alkhairi da arziki yalwatacce wanda kai da kai mafarkin zaka samu. Saboda galibi wani zubin datti akan fassara shi da dukiya. Wani zubin akan fassara shi da dukiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta zakka da cewa daudodin mutane ne ko? Sannan yayin da ka ga kayi mafarki kana jefar da shara akan titi, to wannan yana nuni a bisa wato zaka kuɓuta daga damuwoyi da matsaltsalu da ɓacin rai wanda kake ciki a rayuwarka. Saboda haka kaga ita shara damuwa ce. Saboda haka sai kai mafarki gashi kana watsi da ita a titi kana zubarwa, to zaka rabu da damuwoyi ake bishara da matsaloli da ɓace-ɓacen rai da suka dame ka. Idan kai mafarki gashi ka jefar da kwandon shara, amma kuma kwandon sharan ya zamo a ɓuɓɓule yake, sanda ka fito zaka jefar da shi yana ta zuba. To wannan yana nuni akwai wani sirrin ka mai haɗari da idan baka yi da gaske ba zai tonu. Sai kai maza maza ka lura, in kana nufin ka gaya wa wani sirrin ka ko kina nufin ki gaya wa wani sirrin ki, to sai ki fasa, kar ki faɗa. Saboda haka kamar yadda idan aka ga shara ta bayyana a ƙofar gida, ƙofar gidan wanda ya mafarkin, to wannan shi ma ba a so, kamar yana nuna matsaltsalu na lafiya. Matsaltsalu na lafiya, rashin lafiya kenan. Kamar yadda Abdulgani Nabulsi yake ganin cewan shara wadda za a jefar da ita a ƙofar gida yana nuni a bisa wato yawan kashe kuɗi da mai gidan wanda ya mafarkin yake yi ko kuma wadda ta yi mafarkin, amma babu fa'ida a ciki. Yawan kashe kuɗi ne cikin abin da ba amfani. Kamar yadda ai mafarki shara an ganta a ƙofar gida an jefar da ita, wannan ba kai ka jefar ba, kawai kaga an jefar, to wannan yana nuni a bisa wato negative things, wato tunanika wanda suke wato marasa kyau wanda suka dabaibaye shi wanda ya mafarkin, kuma yana ta ƙoƙarin yadda zai ya rabu da wa'innan tunanukan. Kamar yadda Ibnu Sirina rahimahullah yake ganin wato kwandon shara a cikin bacci ga namiji yana nuni a bisa dukiya ta haram wanda zai samu, wanda kai zaka samu a cikin rayuwarka, dukiya ce ta haram. Kamar yadda cin ita shara a bacci yana nuni a bisa wanda ya mafarkin nan ya dilmiya cikin aikata bin shahawa-shahawan ransa da aikata abubuwan da aka haramta na zunubai. Ana gargaɗinsa da ya koma wa kansa ya bar abin da yake aikatawa na kurakurai. Kamar yadda wannan kuma tsakanin mace da namiji, kamar yadda da mai mafarki zai ga shara ta tattaro haka su bayan gari a ciki da abubuwa marasa na ƙazanta, wannan yana nuni cewan kayi watsi da aikinka, kayi watsi da rayuwarka, ka je kana aikata duk abin da ba zai fa'idance ka a cikin rayuwarka ba. Kamar yadda idan matar aure tayi mafarki tana cin shara, to wannan yana nuni cewa ta taƙaita wajen ba da haƙƙin mijinta da yake kanta. Kamar yadda Ibnu Sirina rahimahullah ya ce shara a cikin bacci wato da sifar da zaka bata wanda yake game dukkan namiji da mace, to shara tana nuni a bisa duniya da wasanni na duniya. Wannan yakan iya nuna cewar wanda ya mafarki kamar ya shagala, duniya ta shagaltar da shi ga barin yin abin da yake kansa na al'amura na ibada.
Amma idan mutum bai da aure, to suka ce wai kaman yana nuni a bisa aurensa ya kusa a kusa, kamar yadda wato Ibnu Sirina ya faɗa. Saboda haka wannan a taƙaice jawabai kenan dangane da ita mafarkin shara. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ma'assalam.